Su Taɓule yanzu ka sa su a layin 'yan siyasa? Ai su wannan comedian ne, idan an zo program na siyasa su zo su ba da dariya a yi nishaɗi, daga nan a watse. Amma a wace mazaɓa Taɓule yake zaɓe? Ina ce akwatin shi? Wacce ce rundunar shi? Shi da wa aka karɓe shi? Babu. Mu muna jin daɗi mu ko da yaushe ana supporting ɗin jam'iyyar mu. Amma lokaci bai yi ba da za a karɓi ɗan Kwankwasiyya. Lokaci bai yi ba, a bari zuwa lokaci na gaba idan aka zo gab sun gama galabaita, sun gama shan wahala, ba wata hanya da za a bi, sai a tattaro su a zo mu yi yaƙi tare da ganin nasarar jam'iyyar mu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni shine ina so ne zan yi kira da babban murya ga mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, sannan kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai. Kiran da nake son in yi a nan shine akwai wata matsala da muka hango a matsayinmu na masoya. Mu masoyan sanata ne, duniya ta shaida. Mun ba da lokacinmu, mun ba da kuɗinmu, duk wani abu da ka sani ana ba ɗan siyasa gudunmawa a siyasance mun ba da ita. Rayuwarmu muka shimfiɗa don mu ga nasarar Sanata Barau Jibrin Maliya. Amma yanzu abin takaici, wani abin baƙin ciki da yake faruwa, za ka ga wasu sun ɗauki kamar harkar tashi ma ta koma kasuwanci. Za a zo kawai rana tsaka a tattara wasu mutane waɗanda ba mu san su waye ba. Da yawan fuskokinsu idan ka kalla, mu 'yan siyasa ne a jihar Kano. Duk wani wanda yake motsi a siyasance, ko daga wace local government yake, idan muka kalle shi mun san wannan wane ne. Amma sai mu ga wasu mutane da ba mu san su ba, an je ana cire musu jajayen huluna a Abuja, ana maganar 'yan Kwankwasiyya. Ba haka ake wannan tsarin ba. Kuma idan karɓa za a yi, mu muna jin daɗi mu ko da yaushe ana supporting ɗin jam'iyyar mu. Amma lokaci bai yi ba da za a karɓi ɗan Kwankwasiyya. Lokaci bai yi ba, a bari zuwa lokaci na gaba idan aka zo gab sun gama galabaita, sun gama shan wahala, ba wata hanya da za a bi, sai a tattaro su a zo mu yi yaƙi tare da ganin nasarar jam'iyyar mu. Amma a yanzu
dai shirin yaƙi da wuri shi ma ƙoƙarin cin nasarar yaƙi ne.
Eh, yaƙi da wuri yana da kyau, a zo a yi yaƙi da wuri. Ai mu ma muna yaƙin. A yanzu idan ka koma mazaɓunmu tun daga ƙasa, muna ƙoƙarin mu ga mun jawo mutane, mun fahimtar da su cewar ya kamata a ce sun zo sun kalli makomar mutane a ɓangaren siyasa, su rabu da waɗannan 'yan Kwankwasiyar da ake ta zuwa ana musu ƙarya cewar wai ana aiki a jihar Kano ana wani waye. Muna so mu tabbatar da sanata cewar mu ma muna aiki irin namu akan 'yan Kwankwasiyya.
Eh, wai misali ku me damuwa ku da cewa tunda 'yan cikin gida ne ku, kuma ƙara muku masoya ake yi, ko ma wani iri ne, me zai hana ba za ku yi maraba da su domin ku karɓe su ba?
Ba kowane irin masoyi muke so, ba kowane irin masoyi muke maraba da shi ba gaskiya. A siyasance ba kowace shara da bola za ka ɗauko ka ce wai ya zo ya tafiyar ka ba.
Saboda me?
Akwai mutanen da suke ingantattu, mutane masu mutunci, mutane masu daraja. Yanzu akwai mutanen da za ka ga idan an ɗauko ɗan takara ne ya rasa takara, za a ɗauko shi a ce zo dawo wannan jam'iyyar, ka ga da runduna zai taho. Amma mutumin da baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, sai ka gan shi kawai yau an ce an cire mar
To wai amma an ce wai a cikin waɗanda aka ciccirewa an gano waɗanda su ma suna da tawagar, kamar misali irin su Taɓule da su waye duk da aka ciccire, duk mutane ne su ma da suka taho da tawaga a bayansu.
Su Taɓule yanzu ka sa su a layin 'yan siyasa? Ai su wannan comedian ne, idan an zo program na siyasa su zo su ba da dariya a yi nishaɗi, daga nan a watse. Amma a wace mazaɓa Taɓule yake zaɓe? Ina ce akwatin shi? Wacce ce rundunar shi? Shi da wa aka karɓe shi? Babu.
Akwai maganganu da ake na cewa ku da kuke ta wannan ikirarin a yanzu kuke ƙoƙarin cewa ba kwa goyon bayan wannan karɓe-karɓen da ake yi, ana ganin kamar cewa ku ma ba ku ne wanda kuka wahalta wa shi sanata a baya ba, ba ku ne wanda kuka hidimta masa ba, a'a ku wasu ne kuka ɓullo wanda kuke so ku kawo rikici da hargitsi da san zuciyarku dai a cikin
Ba fatan mu kawo rikici da hargitsi ba. Duk wanda ya san mu a title ɗinmu na siyasa yanzu, idan ka faɗi sunan mu a gaba sai ka faɗi sunan Sanata Barau Jibrin. A society ɗinmu inda muke rayuwa, a social media, a duk inda ka sani ana wani abu na siyasa. Mu ba zuwa muka yi ba. Wannan tafiyar da mu aka fara ta. Tun ana yi ana korar mu, ana hantarar mu, duk inda muka je lokacin muna gwamnati muka ajiye gwamnatin muka rabu da ita. Muka zo muka mara wa Sanata Barau Jibrin Maliya baya. Duk wani wuri da ka sani a siyasance a jihar Kano sai da aka kore mu. Duk wata alfarma da ake a jam'iyyance sai da aka hana mu. Kaga ai ba za a ce zuwa muka yi ba. Da mu aka fara wannan yaƙin har aka kawo yanzu matakin da ake kai. Don haka duk wanda ya kwana ya tashi A tafiyar siyasar Sanata Barau I Jibrin Maliya ya san mu kuma ya san irin gudunmuwar da muka bayar. Babu dare babu rana muka ba da gudunmuwa. Don haka wai maganar a ce zuwa muka ko wani abu, wannan ba dalili ba ne. Saboda sai an kalle mu ake cewa Sanata Barau Jibrin Maliya yana da gida a siyasa. Mu ne asalin gidan nashi. Saboda kafin yanzu, kafin a zo wannan ƙadamin, ba wanda zai buɗe baki ya ce yau Sanata Barau Jibrin Maliya yana da gida a siyasa. Amma da aka zo da taimakon Allah da taimakon waɗannan rundunar aka dafa, aka zo aka yi wannan rigimar ta G7. Kowa ya sani da yawan wanda suka yi rigimar G7 an taɓar da su. Amma shi sanata, saboda rundunar da take bayan shi, mu kenan, aka duba cewar bai kamata a ce an wofintar da shi a cikin jam'iyya ba, a ɗauko shi, yana da amfani.
Ya za ka kalli maganar da ake cewa matasan da suka yi ƙoƙarin kawo wannan maganganun cewa matasa ne da ba su da godiyar Allah?
Ba rashin godiyar Allah ba ne. Mu yanzu ba a siyasa ba, a rayuwa ma Allah mana liɗifi na godiyar Allah. Duk abin da muka samu muna gode mishi. Amma wannan abu ne wanda yake a siyasance, idan an ma abu aka matsa gaba aka zo wani mataki, yana da kyau a ƙara juya baya a kalli su waye suka ba da gudunmawa a wancan lokacin, su ne suka ƙara ba da gudunmawa aka kawo wannan matakin, sun cancanta a dube su. To idan haka ya tabbata, ya kamata a dawo ɗin a dube su kamar yadda suka kira.
An ce wai fakewa ake yi da ƙoƙarin wannan abin Kwankwasiyyar ake so a dinga cin zarafin shi sanata.
Ta wani ɓangaren haka ne, amma ta wani ɓangaren ba haka ba ne. Saboda abin da yake faruwa, idan an ce ana fakewa a ci zarafin sanata, yes, mu ma ba ma jin daɗin abin da yake faruwa. Saboda yanzu zaka ga wani yau an karɓe shi, gobe sai ka ga babu shi. Wannan abun a siyasance ba ƙaramar illa yake ba, kuma yana mana ciwo a zuciyarmu. Mu ji an ce an karɓi mutum a jam'iyyar mu, gobe mu ga ya koma yana wani surutu. Wannan abun abun takaici ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, kira nake yi da kakkausan murya ga duk ilahirin mutanen da muka taho wannan tafiya. Ba mu da niyyar cin zarafi ko cin mutunci. Mu dai kira ne muke ga mai girma sanata ya sani yana tafka ne ta baya tana warwarewa. Baya ya kamata ya fara, in za a fara gini a fara shi daga foundation. Idan ya ginu sai a zo a ɗora sama, amma idan kana gini foundation ɗinka ya samu matsala, to gininka na sama ma ya samu matsala.